Wata damuwa ne take damu.
Ki gaya min damuwarki insha Allahu mu kuma in abin ya fi ƙarfin mu za mu yi da aljanu.
Abin da yawa.
Eh, mutuwa ta ga kasuwa, gaya min ɗaya bayan ɗaya.
Ina zaman zamana lafiya da mijina.
Na'am.
Ya ƙaro min kishi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha.
Yanzu ta bi ta ishe ni, ta ishe ni, na rasa yadda zan yi.
Kai ka kai ka kai ka kai.
Shine na kawo kukana.
A'a.
Ka taimaka mini, a taimake ni.
Ai kin kawo kukanki inda za a share miki hawayenki.
Hawaye kan na yi shi kuma ina kai.
Eh. A'a, to kin daina zubar da hawaye.
Ba dare ba rana ina kai.
Kin daina zubar da hawaye.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu ni ina kin ga ni nan ni ne wazirin malam Shak Arama malam dan guda malam mata.
Eh. To. Haka ne. To.
Amma sai an fara aiki ta kaina. Tukunan abin ya ƙi cin yawa, sannan akwai yaron nan yankan rake.
To.
Mun yanta shi da haka yake ta watan gari ne a gari.
A ina yake to shi?
A'a, wannan ina yake? Ai ba ma zan so kowa ya san me yake faruwa ba, so nake yanzu ni ta kaina zaki gwada sa'a.
Kuma zai yiwu?
A kai, ai ni sha yanzu magani yanzu insha Allah. Ai shi kansa ba da wancan shaka dan kuda din uban gidan namu, ai kawai da aljanu ya fi ni, amma ba wai da ƙarfin laƙani ba.
To ku taimake ni, ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku.
Eh, yanzu ke mu fa muke
Ni so nake ko a fidda ita, ko a haukatar da ita, ko ma a kashe ta ma ni.
ke mu fa tsoron Allah mu network ne hawa yake sauka.
Shikenan.
Baki da wani damuwa.
To.
In aiki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kana kira na hikena.
Shikenan.
Yanzu taurari na nake son za su yi daidai da taurarin ki. Yanzu gidan naki mai gidan yana nan ko baya nan?
A yanzu ya fita.
Ya fita? To alhamdulillah, kawai da daddare zan zo.
To shikenan.
In na zo da daddare zai kwana a wani aiki.
Za a yi aikin kenan.
Ai kafin a yi aiki sai mun yi aika aika.
Sannan ku?
Eh, za ki iya abin nan ɗina.
Ai ni in zan san biyan buƙata na ma. Ko meye ma ka ce
A'a, kada kuma ki rabo ni da gidana in zo kuma ki ce a'a baki ji ba.
kar ka damu, babu wannan.
To.
Ni biyan buƙata ni dai kawai kwata-kwata in gani ba in ga na rabu da wannan masifar da take kusa da ni.
A. To.
In ga ta fita.
Kina jina?
To ta bar gidan.
Da daddare wajen 11 ki bar ƙofar gida a buɗe.
To shi
Kawai ina zuwa zan shigo ɗakin naki tunda dama kin kwatatan gidanki.
zan ɗan kare shi da ɗan dutse in ka zo ka.
Yawwa, dama kamar na san da haka na jefar da malum da rawani na ba tare da an gane ni ba, hige ma wasu ba su gane ni ba.
An gama. Allah ka taimake mu.
A insha Allah.
Ku min ƙoƙari iyaka ku min ƙoƙari.
Sannan akwai wasu magunguna da zan goggoga a jikina da zan taho da su, zan mulke miki jikin tsaf da wannan magani.
To. To shikenan. To shikenan zauna da shi.
Amma bakin ki kanan kafarki.
Ba wanda zan gaya wa.
Ina da kin san ba ni ne kaɗai ne a wajen shak arama man ɗan ƙuda ba, akwai wani yaro yankan rake wanda da muka yanta shi, shi bakinsa baya shiru da shi ungozoma bata gasa masa baki ba.
Eh. To. To.
Shi inda kana son asirin ka ya rufu to kada kai abu a gabansa.
An gama.
Eh, shi kuma mutum ne mai fasaha mai kirkira, amma ba a yi ba ya ce yana wajen ko kuma ya ce akai kaza akai kaza.
Eh, to ka ga mu kuma abu na rufin asiri ne.
Eh, kawai abin da ya sa muna haƙuri da shi ne.
Ba na so kowa ni ma ya ji, sai dai kawai a ga ta tafi.
To muna haƙuri da shi ne.
In kurciya ne a mata, in fita za ta ni dai ta bar min mijina.
Cilla kowa ma za mu yi mata. Muna haƙuri ne da shi don kawai Allah haɗa zaman mu tare, babu yanda za mu yi.
Yauwa to shi.
Saboda in Allah haɗa ka zama da mutum to duk halinsa duk mugun yanayinsa to dole ka zauna da shi. In ba haka fa a ce kai ka fiye raki ka fiye menene, haƙurin ka yayi yawa.
Daman haka za a ce. Eh. To na gode. To yanzu ya za a yi?
A'a, ai ni tun yanzu yanayi na ya fara canja, amma kawai ki tashi ki tafi gida, yanzu zan je in samu Jamilu yogurt in sha jikina duk. Shi kenan ba damuwa, tashi ki ga gida, tashi ki ga gida, tashi ki ga gida.
Sai ka zo ba yanzu in je kenan? To na gode, na gode, na.
Kai, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da malamin mata shak man ɗan ƙuda. Ni da ban san kaina ba ma sai da ya jawo ta ni jikinsa. Kullum ni ne ta'ammali tare da mata. Kullum ina nake a cikin hidima nake. Kullum ba a raba ni da cikin hidima. To in Allah da ni shikenan. Matata ma da ta dame ni da abin da ba a gida na kora ta ba. To komai ina samu a waje. Hauka ake, akwai abin da nake na ban raina ba. Kai, kaga hegen can ya wulƙita ta can yankan rake. Yake kai ya dawo ya je ya same ni ta nan, ko ya ga lokacin da muka magana da ita ya je ya fara higa. Ni ko so nake wannan ruwan ni ne kadai zan tafa caka da shi. Billahi lazi. Eh, shikenan. Bara in tafi in je in ranto kuɗi, in je wajen mai shago, in je in siyo Jamilu yogurt jikina. Akwai maganin aljanu. Assalamu alaikum akramakallahu. Zo ki zauna da kana. Zauna da kana. Assalamu alaikum. Dawo dawo haka, dawo haka, ki juyo haka. Eh, ai ba a juya mutanen ɓoye baya. Eh, Allah shi gafarta. An wani lafiya, ya ƙoƙari, ya fama da mutane da aljanu da kwankwamai.
To.
Na wuni malam.
Ya ansa, aljanu sun ansa. Allah shi gafarta, wannan matar ita ce muka haɗu da ita tana cikin matsala, afujajen tana nema ruwa ya zo mata iya wuya, tana nema hajaran majaran.
Ka ga yan gaskiya abin da ya faru. Da abin da kai ni aljani ɗan Mairo ta gaya min a nan. In kai kwane-kwane za ta gaya min, sai dai ka ji mari wallahi. Tau!
To kai haƙuri.
Ka gaya min abin da ya faru.
Kai haƙuri, ban taɓa ha'inta ka ba.
Eh.
Kai haƙuri. Ga ta dai na kawo maka duk yanda za
Me ya faru abin me ya faru tsakanin kai da ita kafin ta zo?
In tana da kuɗi wannan matar da kake ganin ta.
Ni fa wannan ba shi ne matsala ta ba. Na fi son duk duniya mutum zai gaskiya ganga.
Yawwa, to abin da yake faruwa, ta zo ta gaya matsalar ta, na je na buƙatar ta biya ba ta biya ba.
Kai me?
Eh.
Kai me?
Na ƙoƙari.
Ƙoƙari akwai irin na kwarto wanne?
Kawai dai na dan fare mata wankan magani, sai take cewa a'a, wai hannu na karam karam karam. Na ce to bari an kawai ke wajen malami.
Bai wala.
Ina jin.
Magana ta riga ta kina ji yanzu abin da nake so da ke shi ne.
Eh, sai na kasa. Kaga mai yan mariyo, kaga mai auta.
Ya zan yi?
Ɗauki ɗaya yake nufi. Ai mu muna gane yaransa. Ba a bashi abu da hannun dama, da hannun hagu ake bashi. Ai hi kazami ne da hannun wannan.
Matsalar aure ce.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Yawa. To yanzu ke me kike so a yi mata? Kishiya ce ko?
Kishiya ce.
Wala.
Kishiya ce.
Ai tunda na ga kokuna haka ɗuma ɗuma.
Kin ga magana da na gaya miki ko?
Na san.
Kaga akar maka lahu. In ka je wajen nan aka ji kana tambal tambal kamar ruwa cikin jin yan zaki. Ka ji wani shu.
Aljanu ba su anshi aikin ka ba.
Ai haƙuri.
Baiwa Allah.
Na'am malam.
Mijin naki matafi ne ko a nan yake?
Eh, yana ɗan tafiya dai amma wuni yake je ya dawo.
To ita matar ta yanzu shi me ya matsala ki tsakanin ke da
Ni so nake a fidda ita.
a kore ta?
A kore ta ko ma a mata kurciya ta bar ƙasan.
Nan kaza. Ke ba kwantar da hankalinki ni.
In ma na kashewa ne a kashe ta.
In ba kya sallah ma ni ina yin aiki.
Ke shi fa wannan ba Allah ne a gabansa ba ya kashe.
Ni ba tsaki jin gaya miki. Allah ne a gaba na zan ci uwarka. Hey! Aljanun na yanzu musulmai ne akai. Abin da ni nake so ku fuskanta shine baiwa Allah kina ji?
Eh.
Eh, ina jin ka.
Za a kore ta.
Kar ta dawo kuma zuwa gobe.
Wayo wa Allah na baiwa Allah.
Tsoronta nake, ta dame ni.
Kin ga ɗaya ki ji in gaya miki.
Ina kan ƴaƴana.
Ɗaya ki ji in fito in gaya miki wani zance da baki sani ba. Ni fa na sa wani shugaba ya ci mulki. Na sa gwamna ya ci mulki. Na tura aljanu sun kamfet mutum ya samu mulki a garin nan. To bare ko to raba aure wani abu ne?
Shi ai rabansa na lahira ake bai a nan.
Na raba aure ya fi 6,000.
Allah ya albarka. Irin ka nake so, ina ma a ce da tun da na san ka, da ban shiga wannan hali ba.
Ke da na burge wata. Ai wata da ne mata wannan albihir ɗin runguma ta ta
A wannan ko ba ta rungume ka.
Ta za ki runguma da na ji daɗi.
A ina wajen.
Kana ji ina kake yaron malam?
Eh, na gani. Ina.
Je ka dawo za mu tattauna. Aljani ne ce ta tafi.
A karma kallau.
Eh?
Amma sai dai fa da matsala fa, ni ba zan ha'ince ka ba. Ba ta da lafiya.
Ni ma ban da ita lafiyar.
Ba abin da nake gaya maka. Sai dai in samu maka ledojin fiya wata ka sassaka ka sassaka.
Ni ma ba ni da lafiya.
To shikenan.
Ka je ka dawo.
A'a, kan ga kana dan wuya ne dan billahi nan gaba abin hannunka ma dai na ce zan yi.
Ba komai ba na abu ni ma ba lafiya ce da ni ba. Yaron malam kore kaza.
Ya jira to.
Ki bari.
Ya mai kai.
Ba ni na doka ba aljanni. Ai aljanu ba sa san ana magana wani na magana. Kina ji na abinda ni nake so da ke ki gane. Ita rayuwa ya mijin naki wai ne baya da gida.
Yanzu ni yau in dai zuwa magariba haka nan in ya zo ya fita. Yau ne wuni na.
To kenan. Zan
Amma kuma in ya gama hiransa kullum yana zuwa ya duba mu sannan ya
ya ran da baya kwana gida zan zo gidan akwai aikin tsayuwar dare da zan a gidan.
Za ta tafi?
Wa kai ta zan.
Ni idan ta tafi za ta iya dawowa. Masifa ce a gare ni, ni ta bar ƙasan.
Kuma abin da nake so da ke shi ne za ki samu tukwane guda shida. Za ki samu likafani.
Tukwane na ƙasa ko na ƙarfe? Zan nemo.
Likafani?
Ko ina yake zan nemo shi.
Ko mutuwar yau ko mutuwar wata ɗaya ko ta shekara.
An gama.
Zan yi wani ƙudiri, zan yi wani ɗauri.
To.
In Allah ya da kuma a gidan zan kwan fa. A gidan zan kwan yau.
Hai, haka nake so ni ka.
Yawwa, ai Yau ai akwai abubuwa.
Haka nake so. Yaushe zan nemo?
Yau ki nemo shi in nazo a daren dan aikin yau.
To shikenan.
Gidan.
In Allah da zan To shikenan, nagode.
Allah da ba komai.